Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana ɗin Laraba, wanda wata baiwar Allah daga ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin kawo muku. Ko da muka ƙarasa gida, sauke ni kawai suka yi suka wuce, na tarar da Asiya cikin ɗokin ganina da son jin menene ya faru a asibiti. Ban san me yasa na kasa gaya mata gaskiya a lokacin ba, duk da bana ɓoye mata komai. Inda na faɗa wa su Hayatuddin, ita ma haka na sanar da ita cewa sakamako bai kammala ba sai zuwa washe gari insha Allah. Ta yi fatan alkhairin Allah ya sa mu ji alkhairi, na amsa mata da amin. Ina shiga ɗaki na hangi wayata akan madubi, ashe a ɗaki na manta ta, ban tafi da ita ba. Na tabbatar kuma Anwar ya kira ni ba adadi, da hanzari na je na ɗauka ina dubawa. Ilai kuwa miss call na gani rututu. Ina shirin kira sai ga wani kiran ya kara shigowa. Sai lokacin ne na fahimci ashe a silent na saka wayar. Ɗagawa na yi na kara a kunne na tare da yi masa sallama cikin sanyin murya. Kunnuwa na ne suka je min wata sassanyar ajiyar zuciyar da ya sauke a hankali, sannan ya amsa sallama ta ya zarce da tambaya ta, "Ina kika bar wayar ki ne ina ta kiranki?" Ya tambaye ni cikin zaƙuwa. Ni ma na sauke ajiyar zuciyar ina ɗan rintse idanuwa na, zuciyata na bugawa da ƙarfi, a hankali kuma na yi magana bayan na zauna a gefen gado. Na ce, "Na bar wayar ne a silent, shi yasa kake ta kira ban ji ba. To ya kake, yaya kuma aikin? Da fatan komai yana tafiya daidai." Na zarce da tambayarsa. "Alhamdulillah Halima na, sai dai ina jin matuƙar kewarki wallahi. Haka kawai nake jin kamar na katse komai na taho domin na kasance tare da ke." Na ɗan ji faɗuwar gaba kan maganarsa saboda bana son ya dawo ban kammala komai ba, shi yasa cikin mararece murya na ce, "Haba yallaɓai na, ka bari ka gama aikin ka mana sai ka taho gaba ɗaya. Ina nan lafiya kalau, babu abin da zai taɓa maka ni har ka dawo insha Allah." Mai sakamakon gwajin ya bayar? Ya jefa min tambayar da nake ta jiran ya ambata tun farkon ɗaga wayar mu. Na sauke numfashi na zame kan gadon na ɗan kwanta, na rufe idanuwa na, sannan na fara kora masa bayani da cewa result ɗin bai kammala ba sai zuwa gobe, amma ya bani haƙurin tsaikon da aka samu akan hakan. Shi ma daga can na jiyo ajiyar zuciyarsa kafin na jiyo maganarsa yana faɗin, "Na matsa sakamakon nan ya fito Halima na. A cikin manyan burika na da nake so Allah ya cika min, samun haihuwa na daga sahun farko. Ina son na tara zuri'a sosai. Samun sa gare ni shine jin daɗin rayuwata." Hawaye ne ya ratso idanuwa na saboda matuƙar tausayinsa da ya kama ni. Tabbas Anwar yana cikin jarabta da ƙaddarar rayuwa, domin yana son abin da ba lallai ne ya same shi a rayuwarsa ba. Na murgina na yi rigingine ina ƙara maƙale wayar a kunne na. Hawaye ne ya malalo ta gefen fuskata ya gangara zuwa kunne na. Na sa hannuna na share. Sannan na tausasa murya wajen yin magana na ce, "Insha Allah muna da rabon samun haihuwa a rayuwar mu mijina. Ka daina damuwa, dududu auren namu shekara nawa ne? Ba mu yi wata daɗewa da hankulan mu za su tashi ba. Akwai mutane da yawa da suka yi shekaru ba su samu ba, kuma suka yi haƙuri da tawakkali. To mu ma mu ƙarfafa zukatanmu, inda rai to da rabo wata rana." Muryarsa na rawa ya ce, "Duk maganar ki haka take Halima na, amma ina so ki tuna ba ni da uwa ba ni da uba, haka nan ne kaɗai iyayena suka haifa, ba ni da yayye ballantana ƙanne, ke kaɗai kika rage min a rayuwata da zan kalla na ji daɗi. Rayuwa kullum ƙara tsawaita take a gare ni. Dole zuciyata ta zarfafa akan son haihuwa, ko dan na ajiye 'ya'yan da za su riƙa tunawa da ni, suna mini addu'a bayan ƙasa ta rufe idanuwana." Rawar da muryarsa ke yi yasa na ji a jikina tabbas hawaye yake yi, shi yasa na ji gaba ɗaya hankalina ya sake tashi. Cikin rawar murya na tambaye shi don na tabbatar da zargina, "Ba dai kuka kake yi ba mijina?" Ya sake ajiyar zuciya ya ce, "Kawai zuciyata na ji ta yi rauni. Ban san lokacin da hawayen ya ratso fatar idanuwana ba." Na miƙe zaune daga kwanciyar da nake yi, tausayinsa na ragargazar zuciyata. Cikin ƙarfin hali na ce, "Don Allah ka daina kuka, ka ga bana kusa da kai, bari na share maka hawayen da hannuna. Za ka sa hankali na ya tashi mijina, kar ka samu damuwa, insha Allahu sakamakon zai kasance kyakkyawa a gare mu, kuma ina ji a jikinmu mun kusa samun zuri'a masu albarka." Ina jiyo sautin murmushinsa ta cikin wayar saboda jin daɗin kalamai na da yayi, ya kasa barin shauƙin a zuciyarsa har sai da ya furta ya ce, "Ina son ki Halima na." Na limshe idanuwa na na mayar masa da amsa cikin jin daɗi na ce, "Ni ma ina son ka mijina."
Bayan mun kammala waya sai na yi kwanciya ta a ɗaki, na ƙi fitowa falo. Abin da ya sa hakan kuwa, zuciyata ce take ta azalzala ta akan na samu Asiya na faɗa mata komai. Ni kuma ina ta dojewa, ba na son hakan ya faru. Ya kamata na bar sirrin a zuciyata har zuwa lokacin da zan samu mafitar da nake so. Kuma tabbas na san idan har na fito falo idanuwa na suka ci karo da Asiya, zan iya furta mata maganar ko ban shirya hakan ba. Shi yasa na zaɓi zaman ɗaki na ƙi fita. Wucewar awoyi 2 ina cikin tunaninnika barkatai, a lokacin da na ji motsin Asiya tana sallama a bakin ƙofar ɗakin. Na yi sauri na rufe idanuwa na, alamar barci nake yi. Ta jima tana rangada sallama, shiru babu amsa. Hakan ya bata damar ɗaga labulen ɗakin ta shigo. Ganin idanuwa na a rufe alamun bacci nake yi, sai kawai ta juya ta koma ba tare ta tashe ni ba. Tana fita na buɗe idanuwa na, na bi ƙofar da kallo, sannan na ɗauke kaina na mayar kan tangame man hoton Anwar da ke kafe a bangon ɗakin. Ya yi matuƙar kyau a jikin hoton yana murmushi. Na kafe hoton da kallo, murmushi ya subuce a kan fuskata. Washe gari a asibiti na ɗago idanuwa na daga duban takardun da ke riƙe a hannuna, wanda Dr. Maude ya sauya wa komai. Na kalle shi ina murmushin murna kamar bakina zai yage, sannan na ce, "Tabbas Dr. Maude ka taimaka min, ka yi mini abin da ba zan manta da kai ba a duniya da rayuwata." Kuma ya yi saurin katse ni yana girgiza kai ya ce, "Na fi zaɓar ki manta da ni da suna na gaba ɗaya a duniyar taki, ba na son godiyarki domin ban cancanci a gode min ba." Fuska ta cike da zulumi na ce, "Me yasa ka ce haka?" Kai tsaye ya amsa da cewa, "Saboda hakan da na yi miki ba soyayya ba ce, ba abin alheri ba ne. Sannan ina so ki sani, shi faramin ƙarya ƙurarre ne, tabbas wata rana za ki yi da na sanin hakan, gwara ki zauna akan turbar gaskiya zai fi miki alkhairi." Na dan taɓe baki domin ni tuni zuciyata ta fara ƙeƙashewa, da gaske kawai so nake mijina ya samu farin ciki ko ta wani hali. Shi yasa na miƙe na dubi Dr. Maude ina murmushi na ce, "Ni dai ko babu komai ka yi min abin ƙwarai Dr. Maude, kuma zan dawwama ina gode maka, amma kar ka damu, alƙawarinmu yana nan, insha Allahu komai rintsi zan ɓoye sunanka cikin dukkan abin da zai faru. Yanzu dai ina buƙatar account number ɗinka domin na saka maka ladan aiki." Yayi murmushin gefen baki ya girgiza kai ya ce, "Ba na buƙatar komai daga gare ki." Dan tsira masa idanuwa ina nazarinsa kafin na girgiza kaina na yi murmushi na ce, "Shikenan Dr. Maude, na gode da karamcin ka gare ni." Muna tafiya a mota hanyar komawa gida ni da Shamsuddin da ya kawo ni asibiti. Shiru babu mai magana. Shi bai tambaye ni sakamakon ba, ni kuma ban gaya masa ba, har sai da ya kawo ni ƙofar gidan. Ina shirin fita daga motar domin shigewa gida sai na ji yana faɗin, "Mai sakamakon gwajin ya bayar ne Halima?" Na juya ina kallon sa. Na roji mami na maka a fuskata. Sannan na fara shiryo masa ƙarya. Ga sakamakon a hannuna, bincike ya nuna cewa shi Anwar lafiyarsa ƙalau. Ni ce nake da matsala. Kuma ni ma ɗin matsalar ƙarama ce, amma ya bani maganin da zan sha na wata ɗaya. Ya ce min da zarar na kammala sha to insha Allah za mu iya riskar rabar mu a lokacin. Shamsuddin ya yi wani irin murmushi yana kallo na, sannan ya saukar da kansa ƙasa. Wucewar minti 1 ina zaune ina kallon sa da mamakin murmushin da ya yi, kuma ina jiran cewarsa. Ya ɗago ya kalle ni, gabana ne ya yanke ya faɗi da na ga hawaye a cikin idanuwansa. Na zaro idanuna sosai, jikina a sanye, cikin firgici na tambaye shi, "Menene ya faru? Menene ya sa ka kuka?" Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Duk yadda kika so ɓoye sirrin mijinki, amma sai da na ji sirrin Halima. Wanda na kasance cikin da na sani domin na kwana ina kukan zuci da na fili. Halima na san komai, na san Anwar ba zai taɓa haihuwa ba. Na daɗe ban ji faɗuwar gaba kamar yadda na ji a lokacin ba, ashe duk kaffa kaffan da nake yi, na yi kitso ne da kwarkwata ban sani ba." Tuni kaina ya sara ya fara juyawa, a gigice nake duban Shamsuddin, idanuwa na a warwaje. Ina nuna shi da yatsa na kasa magana, baki na sai rawa yake yi. Ya sa hannu ya share hawayen da ya bata masa fuska ya ce, "Idan ban kasance mutum na farko wajen tausayin Anwar akan lalurarsa ba, to zan kasance mutum na biyu, ma'ana zan biyo bayan ki Halima. Tunda na ji maganar ku jiya ke da Dr. Maude, hankali na a tashe yake. Ina daga cikin makusantan Anwar da na san yawan soyayyarsa ga haihuwa. Duk lokacin da muke tare da shi ba shi da magana sai ta san haihuwa, amma ga wata kaddara mai girma na neman katange shi daga samun muradinsa." Ya yi shiru yana sauke numfashi kafin ya ɗora da faɗin, "A jiya bayan kin bar mu a reception muna zaman jiranki, sai Anwar ya kira wayata, da na ɗaga sai ya tambaye ni ke, na shaida masa cewa kina wajen Dr. Maude kuna tattaunawa. Anwar ya buƙaci na kai miki wayar domin yana son magana da ke, saboda ya kira wayarki baki ɗaga ba.
A lokacin da na bar Hayatuddin na nufi ofishin Dr. Maude, inda ina zuwa bakin ƙofar na ji maganganun da kuke tattaunawa waɗanda suka tayar da hankali na, suka dugun zuma min tunani na. Ban iya shiga ofis ɗin ba, na kashe wayar tawa ga baki ɗaya don kar Anwar ya sake kira. Sannan na yi namijin ƙoƙari wajen saita kaina don kar Hayatuddin ya fahimci damuwata. Na juya na koma reception ɗin. Wannan shi dalilin da ya sa na san abin da ke faruwa. Hankalina ne ya yi masifar tashi, zuciyata ta karye, na fashe da kuka. Daman mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Na kwantar da kaina jikin motar, idanuwa na na ambaliyar hawaye, na kasa magana. Sai a lokacin ne na riƙa tuna wani irin kallo da Shamsuddin din ya riƙa bina da shi a lokacin da na fito daga ofis ɗin Dr. Maude, don ko magana kasa yi yayi a karon farko, sai da Hayatuddin na riƙa yin magana. Ashe shi ya riga ya san komai, tsirara kawai yake kallo na. Muryarsa na jiyo cikin rauni da alamun tausayawa yana faɗin, "Kuka ba shine magani ba Halima, a yanzu mafita ya kamata mu nema wa Anwar, don gaskiya idan ya ji wannan maganar ba ƙaramin tashin hankali zai shiga ba. Yadda alamu suka nuna har ransa zai iya rasawa saboda hakan." Na juyo ina kallonsa, idanuwa na jajir, cikin rawar murya mai cike da tsoro na ce, "Dalilin da ya sa na saka Dr. Maude ya sauya alƙalman kenan. Na san tun da ka ji maganar mu babu buƙatar na yi maka bayani ko?" Idanuwansa a kaina, fuskarsa ɗauke da jimami ya ce, "Haka ne, na fahimci komai Halima, amma fa wannan ƙoƙarin da kika yi a kashi 100 ko 20 baki ba. Akwai ƙalubale mai girma bayan hakan." "Me kake nufi Shamsuddin?" Na tambaye shi ina mai da idanuwa na kansa cikin matuƙar tashin hankali. "Abubuwa da yawa nake nufi waɗanda ba za ki gane ba tunda kina cikin ruɗani a yanzu. Zan jaddada miki ni ma kamar Dr. Maude, wannan abin da kika yi ba mafita ba ce, illa ma kin ɗauki wuƙa kin daɓa wa kanki ne. Amma na san duk yadda zan yi miki bayani ba za ki fahimce ni ba, don na san zuciyarki tana kan sharafin cikar burinta a yanzu. Na hango wata mafitar da za mu haɗa kai domin taimakon Anwar, amma ki fara gabatar da ƙudurinki na sanar da shi lafiya ƙalau yake. Kamar yadda aka sauya alƙalman, idan an sayo magungunan bogin da aka rubuta miki, ki san yadda zaki kauce wa ganin idonsa kan ya fuskanci ba kya sha. Ki yi hakan a tsakanin wata ɗaya, ni kuma kafin lokacin na gama tunanin mafitar da nake hango mana." Na kammala sauraron sa ina jijjiga kai cikin azarbaɓi, na share hawaye na ina ɗan murmusawa saboda jin daɗi. "Shamsuddin, na gode da taimakonka gare ni, zan aikata abin da ka umarce ni insha Allah, amma roƙona gare ka dan Allah, wannan maganar ta kasance sirri tsakanina da kai. Ko Hayatuddin da Adam da Muktar ba na so su san komai. Kai ma ɗin dan Allah ya jiyar da kai ne, ba don haka ba ba zan taɓa bari kowa ya ji wannan sirrin nawa ba." Shi ma murmushi yayi ya ce, "Ba alfahari ba, ni mutum ne mai riƙe sirri, kuma ke ma ina son ya zama daga ni sai ke. Kar ki yi saken da wasu za su ji wannan sirrin, domin komai zai iya warwarewa." A take zuciyata ta tuna mini da amana ta, wato Asiya. Na yi saurin kawar da hakan, na bawa Shamsuddin tabbacin zan rufe baki na ɓam, na saka masa gam har zuwa cikar wata ɗaya, sannan mu ɗora a mataki na gaba wanda ya hango mana. Ranar ma bai shiga gidan ba, ina fita daga motarsa ya ja ya wuce a sanyaye, ni ma a sanyayen na shiga cikin gida. Zuciyata cike da tararrabi. Tun kafin na shiga gidan kuma zuciyata ta gama tsara min abin da zan sanarwa da Asiya. A kicin na same ta tana aikace-aikace, tana jin shigowa ta ta fito da sauri. A lokacin har na zauna akan kujera na ɗaga kaina sama, idanuwa na a rintse ina sauke ajiyar zuciya. Gefe na ta samu ta zauna ta riƙo hannuna. Na buɗe idanuwa na ina binta da kallo ina sakin numfashi. Ta ɗan yi murmushi tana faɗin, "Sanda dawowa ta Halima." Ni ma na ɗan murmusa na amsa da, "Yau Asiya, aiki kike yi ne?" Na zarce da tambayar ta. "Eh, aiki nake yi, da fatan dai an dace ta Halima." Ta tambaye ni fuskar ta cike da zakwar jin amsa ta. Na sauke wata ajiyar zuciyar, na limshe idanuwa na na buɗe, sannan na fara magana kamar haka: "Alhamdulillahi Asiya, yadda Hajiyar Anwar ta sanar da ni matsalar an samu sauƙi akan hakan. Dr. Maude ya tabbatar mini Anwar zai iya samun sauƙi har mu samu haihuwa. Ya rubuto mini wasu magungunan da za mu dinga sha ni da shi na wata ɗaya, wanda da zarar mun gama sha insha Allah za a dace da abin da ake nema." Ban san yadda zan fasalta muku yawan murnar da Asiya ta yi ba. Ta rungume ni tana hamdala ga Allah cikin murna. Kafin ta sake ni fuskar ta ɗauke da madaukakin farin ciki ta ce min, "Na daɗe ban ji magana mai daɗin wannan ba ta Halima. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa akan hakan. Amma me yasa ban hangi yawan farin ciki a tare da ke ba? Na zaci wannan albishir ɗin na Dr. Maude zai zama tsani wajen asasa murna da dokiya tare da ke." Na rantse hannayenta cikin hannayena ina dubanta na ce, "Ya kamata a ce na samu farin ciki da jin hakan ko? Amma na rasa me yasa ban samu ba. Asiya, har yanzu zuciyata ta ƙi min daɗi. Fargaba nake ta yi kawai.
Kar wata ɗayan ya cika ya zama burinmu bai cika ba. Ta girgiza kanta ta ce, "Anya idan kika ce haka za ki kasance mai godiya ga Allah kuwa? Anta Halima, ki tuna cewa kwanakin da suka gabata ruɗani kike yi domin tabbacin da kika samu na mijinki ba zai taɓa haihuwa ba. To amma da taimakon Allah da yawan addu'a yau kin samu wani tabbacin na saura ƙiris ku samu yayewar matsalar ku. Idan da wanda zai kasance cikin farin ciki a yau a duniya, ina hasashen zai biyo bayan ki ne. Amma sai na ga aka san hakan a tare da ke, ya dace ki yi murna da godiya ga Allah wajen nuna farin cikin ki." Na yi murmushi kawai ban ce komai ba, ni kaɗai na san halin da zuciyata take ciki. Ganin yadda ta tsira min idanu tana kallo na kawai, sai na zaɓi yin magana na ce, "Na gode Asiya, haka maganar ki take, je ki ci gaba da aikin ki, ni ma zan ɗan huta ne." A hankali ta miƙe jikinta a sanye ta koma kicin, ni kuma na zame na kwanta akan kujera ina rintse idanuwa na. Sai dare na samu magana da Anwar, a nan ne yake ta bani haƙurin rashin kirana da bai yi ba tun safe, dalilin wani ƙungurmin dajin da suka shiga za su ɗauki wani sin na fim ɗin da suke yi, kuma babu network a cikin dajin. Ba ƙaramar murna ya yi ba jin albishir ɗin da na yi masa, cikin ɗauki ya ce min, "Gobe da wurwuri zan dawo Halima na, zan zo na sayo miki maganin don ki fara sha da wuri, wallahi har na ƙagu wata ɗayan nan yayi domin mu samu abin da muke so." Na yi murmushi na ce, "Ka yi zamanka har ku kammala, ba sai ka dawo ba, magani kuma tuni na saya har ma na fara sha, don haka kar ka damu da wannan, kawai dai mu dage da addu'a Allah ya sa nan da wata ɗayan mu dace da abin da muke nema." Cikin sauran baki ya amsa da "Amin Halima na, wayyo Allah, ban san yawan farin cikin da zan yi ba idan hakan ta faru." Na ƙara kankame wayar ina jin tausayinsa saboda ɗokin da yake yi. Yanzu idan wata ɗayan ta yi muka kasa hango mafita ni da Shamsuddin, yaya abin zai kasance? Anya ban jawo taranga homar da za ta sarƙe numfashina ba kuwa? Shi ne ya dawo da ni hankalina daga tunanin da na afka, ya fara zazzaga min kalaman ƙauna da ɗokin kasancewa da ni kamar yadda ya saba a koyaushe. Na yi ƙoƙarin kawar da komai na biye masa, muka yi ta shan sharafin ƙauna da soyayya. A cikin wannan wata ɗayan sosai Anwar yake dagewa da addu'a, ɗokinsa kuma yana ƙara ta'azzara sosai, hankalina kuma tashi yake yi ganin kamar an ƙara taso masa da son haihuwar ne. Kullum sai ya saka ni gaba akan shan magani, sai dai na faki idanuwansa na watsa ƙarƙashin gado ko ƙarƙashin kujera. Na kurɓe ruwan a zuwan na sha, bai taɓa ankara da na sha ko ban sha ba. Takardun bogi kuwa tun a ranar da ya dawo ya karɓa ya gani, a take ya kira Dr. Maude a gabana ya riƙa sarfa masa godiya. Ina jin muryar Dr. Maude yana amsawa a sanyaye saboda handsfree Anwar ya saka wayar, wanda da Anwar ya san abin da ke ɓoye da bai yi wannan godiyar ba. Tunda na ga yadda Anwar yake ta ɗaukin wata ɗayan nan ta cika, sai na kira Shamsuddin a waya cikin sirri. Hankali na tashe na sanar masa komai. Take ya amsa min da cewa har yanzu akwai sauran lokaci Halima, tunda wata ɗayan bata cika ba. Da zarar ta cika zan so mu yi haɗuwar sirri ni da ke domin ki ji mafitar. Na yi ajiyar zuciya na ce kamata ya yi a ce kafin ranar mu haɗu, saboda na tabbatar Anwar ba zai ƙara ko kwana ɗaya akan wata ɗayan ba, ba tare da ya kwashe ni zuwa gaban Dr. Maude ba, wanda hakan wata barazana ce tunda Dr. Maude ya tabbatar min da ba zai ƙara saka kansa a cikin wannan al'amarin ba. Abin da ya yi min ma har yanzu bai fita daga dana sanin yi ba. Ya ɗan yi shiru, ina jin yana sauke numfashi kafin ya yi magana da cewa haka ne kam, ke ma kin zo da naki hanzarin. Tabbas dole ne mu yi saurin ɗaukar matakin kafin wankin hula ya kai mu dare. Kin san yawan ɗokin Anwar da na gani jiya kuwa? Sai da ya saka ni kuka wallahi. Da sauri na tambaye shi me ya faru jiya Shamsuddin? Ya yi ƙasa da murya ya ce da yammacin jiya Anwar ya kwashe mu zuwa wani supermarket. Kin san abin da ya ja mu muka sayo kuwa? Na girgiza kaina tamkar yana kallo na ce a Shamsuddin ban sani ba. Ya ce kayan jarirai Halima, irin waɗanda ake sakawa mace ko namiji. Muna tafa a mota yana sumbato da faɗin Halimansa ta kusa haihuwa, saura kiris ya rage ta samu ciki ta haifa masa yara masu yawa. Saura kwanaki kaɗan mu ga Halima da ciki, mu yi murna mun kusa samun ‘ya'ya daga gare shi. Irin sambatun da ya riƙa yi mana kenan kamar wani zautacce. Su Hayatuddin suna ta yi masa dariya suna tsokanarsa. Muktar na cewa wai bai taɓa ganin mutum mai zumuɗinsa ba, tun kafin a samu cikin ma za a sayi kayan jarirai, lallai ya naɗa shi sarautar sarkin masu zumuɗi na duniya. Suka yi ta dariya suna yi masa shaƙiyanci, kan zulbance ba saboda hankali na tashe yake. Tabbas ya kamata mu nema wa Anwar mafita domin zai iya rasa hankalinsa idan ya san gaskiyar wannan al'amari. Wallahi jiya ko bacci kasawa na yi sai tunani da zubar da hawaye.
Na fara kuka sosai jin bayaninsa, tsoro ne ya ƙara kama ni, na ruɗe ina yi masa magiyar ya gaggauta nemo mana mafita. Shamsuddin ya yi tararrashi na da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu Halima komai zai zo da sauƙi, amma in so samu ne mu haɗu ni da ke idan ya rage saura kwanaki 2 wata ɗayan ya cika. A ranar ne za ki ji mafitar da na hango domin aiwatarwa." Ragowar kwanakin da suka gabata ba zan iya ce muku ga yanda suka wanzu gare ni ba, kawai dai na san sun yi matuƙar tsawaita a gare ni. Ranar ta kasance saura kwanaki 2 wata ɗaya ya cika. A ranar na samu saƙon karta kwana daga Shamsuddin da sassafe misalin ƙarfe 6:30 na safiya, yana sanar da ni inda za mu haɗu saboda kaucewa idanun mutane akan haɗuwar tamu. A take na mayar masa da amsar hakan ba zai yiwu ba, zai fi kamata mu haɗu a gidana tunda Anwar a lokacin ma baya nan, yana Jos sun tafi aiki. Kuma sai ya washe garin ranar ne zai dawo. Sannan na bashi tabbacin zan tura Asiya gidanmu wajen Hajiyata ta wuni a can don mu samu mu kammala maganar tamu kafin ta dawo. Ba ɓata lokaci ya amince da hakan, sannan ya tabbatar min kafin cikar awa 3 zai bayyana a gidana. Har ɗaki na iske Asiya tana kwance tana hutawa bayan ta gama aikinta. Tana jin shigowa ta ta miƙe tana gyara ɗaurin ɗan kwalin kanta da ya zame. Na janyo kujerar gaban madubi na zauna ina kallonta a lokacin da na ji sautin muryarta tana faɗin, "Sanda shigowa ta Halima, kina buƙatar wani abin ne?" Ta tambaye ni. Na girgiza kai ina murmushi na ce, "Ba na buƙatar komai Asiya. Sannan ki da aiki ke dai, Allah ya yi miki albarka, ya baki miji na gari, Allah ya ji kan mahaifanki Asiya." Idanuwanta ne suka cicciko saboda ambatar mahaifanta da na yi, a hankali ta amsa da "Amin ya Allah ta Halima, ke ma Allah ya ji kan alhajin ku." Ni ma na amsa da amin, sannan nazarce da cewa kwana 2 baki leƙa kin gaida hajiyata ba, tana ta yi min ƙorafi na riƙe ki na hana ki zuwa ko ina, ya kamata a ce kin shirya kin je kin gaishe ta Asiya. Ta ɗago kanta tana murmushi ta ce, "Allah sarki hajiyarmu, ni ma sosai nake kewarta Anta Halima, kwanakin nan ne sai na ji ko fita bana sanyi kwata-kwata wallahi." Na yi dariya ina kallonta na ce, "Haba Asiya, ai kuwa fita ta zama dole. Haka zaki dankame a gida kullum babu mai ganin ki, ai kamata yayi ki fita ko za a dace ki samo min sarki ko?" Nan da nan na ga fuskar ta ta sauya. Ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin sanyin murya ta ce, Anta Halima kenan, ai ba ni da abin da maza za su hanga a tare da ni su so ni, gwara ma." Na yi sauran katse ta, ban bari ta ƙarasa ba na ce, "Kar na sake jin wannan kalaman daga bakin ki Asiya, ke ma mace ce kuma kina da komai na cikakkun mata da za a so samun ki a matsayin mata. Kawai dai lokacin ki ne bai yi ba, amma da zarar lokacin yayi na san ƙofar gidan nan sai ya dinga cika da maza masu rububinki. A lokacin ne ni kuma zan ja musu rai, sai na zaɓa na darje wanda zan bawa ke." Asiya ta yi murmushin jin kalamai na ta gyaɗa kai ta ce, "To Allah ya amsa bakin ki Anta Halima." Na amsa da amin tare da cewa, "Maza ki tashi ki shirya yanzu ki je gidan Hajiyar, idan ya so zuwa yamma sai ki dawo ko?" Ta kalle ni ta ce, "Yau fa ina da ragowar ayyuka da ɗan yawa da ban kammala ba, kin ga gobe yallaɓai zai dawo, zan ƙarasa abubuwan da za a tarbe shi da su, ko dai na bari gobe idan na kammala komai sai na wuce gidan Hajiyar. Kin ga sai na barki da yallaɓai ɗin ku samu damar sakewa ku ci soyayyar ku." Ta ƙarasa tana dariya. Ni ma dariyar na yi na girgiza kaina na ce, "A'a, yau zaki je gidan Hajiya, babu wata damuwa. Zan ƙarasa dukkan abin da baki yi ba, akwai saƙon da zaki karɓo min ma wanda zan yi amfani da shi don tarbar Anwar a gobe. Kin san an ce idan kana da kyau to ka ƙara da wanka." Sarai ta fahimci abin da nake nufi, shi yasa ta kyalkyale da dariya ta ce, "Allah dai ya bar soyayya Anta Halima." Ni ma ina dariyar na amsa da amin Asiyata. Ban bar ɗakin ba ina zaune ta shiga toilet ta ƙara kintsawa ta fito. Daman tun da sassafe ta yi wankanta. Ina zaune har ta shirya tsaf da wadatattun kayan da suka suturta jikinta, ta ɗauko zumbulelen hijabi ta sanya da ya rufe mata ko ina rub, fuskar ta kawai ake gani. Na bi ta da kallo ina murmushin tsokana na ce, "Kullum kina maka hijabi, ta yaya maza za su kalle ki har su furta suna son ki? Ke ko ɗan gyalen nan na zamani ma kin ƙi ki riƙa sawa." Ta ɗan turo baki gaba ta ce, "Duk wanda ba zai so ni a haka ba sai dai kar ya so ni anti, ni ba zan iya fita ina fidda tsiraici na wai dan maza su so ni ba. Sai dai na dawwama a hakan ba tare da an so ni ba wallahi." Na ɗaga mata hannu ina murmushi na ce, "Ni ma wasa nake miki Asiya, ba zan so ki fitar da surar jikinki ga maza su kalla ba, kawai na tsokane ki ne." Ita ma ta saki fuska tana murmushi ta ce, "Na san hakan anti, ni ma na san ba za ki so hakan ba." Muka fito daga ɗakin ta muna dariya har ƙofa na raka ta ina jin da mata gaisuwa ta zuwa ga hajiyata. Ina ganin ta tafi da hanzari na dawo falo, daman wayata tana hannuna. Tuni na nemo sunan Shamsuddin na danna masa kira na ce zai iya zuwa, ya ce insha Allahu ba tare da bata lokaci ba zai iso gidan.
Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade